من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. آمين. Allah ya ce walaƙad saddaqa alaihim iblisu zannahu. Sai mai tafsiri ya ce bit takhfifi wat tashdidi, ko a karanta saddaqa alaihim iblisu zannahu ko kuma sadaqa alaihim bit takhfifi wat tashdidi. Ko dai a ce lalle haƙiƙa iblis saddaqa zannahu, ya gazgata abin da ya zato, ko kuma zaton iblis ya gazgata. Sadaka zannuhu, zaton iblis da yayi ya gazgata. To wanne ne zaton nasa da yayi? Me zaton da iblis yayi wanda Allah yake cewa zaton ya gazgata kuwa, ko kuma shi a shedan ya gazgata zatonsa, da zato yayi ba tabbas yake da shi ba, to daga baya sai zatonsa ya gazgata. Wanda zato ne wannan? Shine inda Allah yake gaya mana cewa shedan ya ce rabbi fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'ina. Na rantse da girmanka da bawayarka Allah, sai na halakar da dukkanin 'ya'yan annabi Adamu. To wannan abin da ya faɗa zato ne. To ai ba shine Allah ba da zai ce ya zartar ko? Ai kaga ya zama zato. Ko kuma inda yake faɗa rabbi fa bima agawaitani, Allah tunda agawaitani, tunda ka maida ni cikin waɗanda suke iya ɓata, to la'aqudanna lahum siratal mustaqim, sai na zaune musu hanya ta daidai, ba za su ganta ba bare su bi. An gane? Kun gane fa ma agawaita ni da yake nufi? Allah ne ya batar da shi shi dan. To me yasa bima ya ce bima agawaita ni? Abin da ya nufa shi ai ba a sama yake ba, har ma da ya barna aka ce sako? To ai yana tare da mala'iku. Shi ya san mala'iku an kera su, an shirya su ta yanda ba za su iya saba ba, ko sun ba ma za su so saba ba, ba zai saba. To shi me yasa ba yi shi haka ba? Shine yake nufi. Dama an yi shi kawai dan ya bata ne, shi yasa aka ba shi zabi, in ya ga dama ya zaba, in ya zabi shiriya ko ya zabi bata, kuma sai ya ɗauki bata. To kuma sai ya ce Allah ne ya bar da shi saboda ai bai yi shi cikin waɗancan ba. Kun gane? Dalili kenan. To kai da aka yi ka cikin masu zabi ce aka yi ka zabi batan, Allah ne ya ce ɗauki batan, kai ka ɗauka. Kai aka yi magana ka saba, ka ga dama ka saba, ka dinga kawo Allah hujja ma cewa kai kafi wancan wanda aka ce ka wasu jada. To kuma sai ka ce Allah ne ya ɓadda kai? To sai ya ce dai to tunda dai na ɓata kawai, to dole sai na ɓatar da duk ƴaƴan annabi Adamu. To wannan abin da ya faɗa zannu ne, zato yayi. To sai Allah a nan yake cewa laqad sadaqa alaihim iblisu zannahu, haƙiƙa iblis ya gazgata zatansa akan ƴan adam. Me ya faru? Da fattaba'uhu, sai ko suka bi shi din. Ai da an samu yanzu da shedan ya wannan rantsuwar ya zo duniya ya wawara ya wawara, bai samu dan adam ko ɗaya da zai batar ba, ba ya taɓe ba? Zatansa ya taɓe gaba ɗaya. Ina an yawa wura haka sai ya kamo. Fattaba'uhu, Allah ce sai ko ƴan adam ɗin suka bi shi, illa fariqan minal mu'minin, sai dai wasu ɗan kaɗan daga muminai su ba su bi shi ba, zatansa bai faɗa kansu ba. Shi yasa mai tafsiri ya ce illa ɗin bi ma'ana lakin kenan, istisna'in munqadi ne kenan, istisna'in munqadi ne. Lakin fariqan minal mu'minina lam yattabi'uhu, ba su bi shi ba su. Dama can a zaton da ya ba su a ciki kamar haka. Shi yasa sai ya ce min lil bayani, illa fariqan minal mu'minina, sai ce a'a, ai wannan miɗin bayaniya ce ba ba'ariya bace ba, sai dai fariqan humul mu'minuna, kamar an faɗa haka, min ɗin bayani ce kawai kenan.
Saboda haka akwai yanki na jama'a wanda su ba su karɓi zaton shaidan bai hau kansu ba. Su waye? Su ne muminai, cikakkun muminai. Amma in ba haka ba, ba ga muminan ba ana ta sallah a masallaci su fita su sata ko su tafi wani wuri, gashi nan dai. Ko ai kaga shi ma na shaidan na ai zaton shaidan suke tabbatarwa. Dan haka kai dan adam ya danganta ka kalli, tunda yanzu Allah ya faɗi shaidan dangane da shaidan mutane kala biyu ne. Akwai wanda suka gazgata zaton shaidan a kansu, shine suka iya shirya musu bata kuma suka bata, suka karɓi bata. Akwai kuma wanda ba su karɓa ba. Wane ne kai? Wai kai waye a cikin su? Kana cikin wanda zaton shaidan ya gazgata zatansa a kanka, ko kana cikin wanda zaton shaidan baya kanka, baka karɓa ba? Eh, baka karɓa ba. To wannan sai an ba a yaye wannan a gane a gani sai lokacin da ibtila'i na ya taso na son kuɗi ko son mata ko son kaza ko son kaza, to anan ne ake gane yaya ya gazgata ko bai gazgata ba. Ko baka gane ba? Eh, to kaji haka anan ne ake iya ganewa. Duk wanda yake son Allah ya kiyaye shi, kawai ya ji tsoron Allah duk lokacin da irin wannan abin ya taso. To shedan a wannan lokacin sai ka ce ka tabar da shi, ba shi ya tabar da kai ba, baka bi shi ba. A ji tsoron Allah kuma a yi tawakkali, saboda shi shedan in ba ka tawakkali ba ga ubangijinsa, duk inda kai, inda ka tafi nan wurin ka tsere masa a nan, to inda za ka a nan ya riga ka zuwa inda za ka je, ba ƙyale ka zai ba. Shi sa Allah yake cewa inna ma sultanuhu alal ladzina yatawallawnahu, ko ne laisa wannan inna ma sultanuhu din, to ajazin ayar da nake so in kawo ce, innahu laysa lahu sultanun alal ladzina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. To kaji maganin shaidan biyu, imani cikakke da kuma tawakkali ga ubangijin shaidan. Sultanuhu sai waɗanda ba su da waɗannan, inna ma sultanu alal ladzina, innahu laysa lahu kai sultanu alal ladzina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. To Allah ya sa mu a cikin su. To
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ.
Wa ma kana lahu alaihim min sultani. Haji Allah ma yace shi shedan ma kana lahu alaihim ba min sultani, shedan ba shi da wani ƙarfin ja ko wani ƙarfin mulki alaihim akan ɗan adam. Kaji fa, ma kana lahu alaihim min sultanin, ba mu sallada shedan ba akan ‘yan adam illa lina alama, domin sai dai dan mu bayyana, dan mu mayyaze ilimi a fili ya kasance man yuminu bil akhirati mimman huwa min hafi shakki. To kaga anan akwai abu biyu abin la'akari. Na ɗaya, shedan bai da wani tasalludi a kanka. In wanda suke sabo su ta tsine wa shedan, to eh shi tsinan nan ne, amma kai ma ai to kana nufin duk mutum ya yi sabo shedan ne ya ja shi? Haka ake gani. A'a, eh ce to wato da farkon shi saban daga wurinka ne, ba daga shedan ba. Kana shiga ka yadda ka karɓi zuciyarka ta yadda za ta yi, sannan yake sakowa. Kaga ashe kenan kai ka aboci abin. Yanzu wani abin da zai nuna ma haka, karanta wannan ayar da Allah yake cewa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mayaka su tsaya akan tudu, maharba kar su sako. Da aka fara yaƙi, ganima ta fara Samuwa suka ga kamar an ci yaƙin. To shi annabi ai ba ce sai an samu ganima ko an ci yaƙi ku sako ba, kawai kan ku sako. Ko an samu ganima ko an kai raraka ko kan ku sako, haka ya ce musu. To sai suke ganin kamar yaƙi ya ƙare, kawai sai suka sako saboda sun ga an fara kwasar ganima. Ashe ba, ashe tafiya za a yi aje kafiran su dawo, ba su sani ba. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaye da su saboda ya san hakan na iya faruwa. To me ya faru? Da suka sako wajen ana ta kwashi kenan, su kuma suka zagaya sai kansu. Dama can masu harbin suke tsoro, su kafiran na saman ba su san a inda suke ba, suna jin kibo pau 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 kawai. To me Allah ya ce a nan? Sai ce innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, waɗanda suka ba da baya a fagen yaƙi ranar da kafirai da musulmai suka haɗu, inna mastazallahum shaytanu, sai ce amma bi ba'dhi ma kasabu. Istazallahum shaytanu amma bi ba'dhi ma kasabu. Shaytan ne ya ja su amma da sababin aikin da suka yi. Shi yasa shaytan din ne shiga ga. An gane? Ashe kenan su suka ba shaytan din me? Su ne shaidanin farko kenan waɗanda suka fara, duk wanda ya fara zunubi shine ya fara zama shaidan din, zuciyarsa ce, sannan shaidan din ya shiga. Inna matazallahum shaytanu amma bi ba'd ma kasabu. Sai Allah ce wala qad afallahu anhu. Shi yasa sahabbai dole ka hakura ka ƙyale su, ko me ka hanga an yi. To sai Allah ya ce to yayi musu afwa, to me naka kai kuma? Ka je sun yi adama ba annabawa ba ne ba, ba ce sahabi annabi ba ne. To amma yayi Allah ya ce gashi nassi ne na Qur'ani, duk wanda yayi laifin an ce na gafarta masa. To kaga ai ba wata baka da wata magana a nan. Ashe kenan kaga shedan lalle shi sako asalan da farko daga dan adam din yake, sannan kuma sai shedan ya shigo ya jaka, sai ku tafi inda za ku je. Allah ya kiyashe mu. Kuma shi shedan idan kana neman dama shi hanyoyin da yake kama mutum ai hanya biyu ce, babu ta uku. Ko dai ya zama a hanyar sabo ya ƙawata maka zuciyarka ta ga tana so ta yi sabo, ya ce a yi mana yi mana yi mana, yana tafi da kai haka je ka yi, kaga ɓangaren sabo kenan. Ko kuma ɓangaren ibada, in ibada za ka shikenan sai ya taho ya ce a ibada ake yi, to a nan ya same ka a nan. To babban wurin tarkon shedan ba wajen sabon ba ne ba, shi wajen sabo duk wanda ka gan shi ya kai wajen sabo, ko wajen shan giya, ko wajen mata, ko wajen caca, ko wajen kaza, to shedan yayi salama da shi ya tafi ya ƙyale shi. A sannan ya hau kan dirka sai zai je kamo wani, wannan ya kai shi. An gane? Shi wannan ya zama nasa, sai ma sai ya kamo masa wani, kai ya ka zo zo caca baka da yan kuɗi yanzu ka karu. Shi ya zama shedan, shi kansa mutumin mai saban ya zama shi ma shedan. To shedan inda ya fi kafa tarko wajen masu ibada, muminai wajen mutanen Allah, duk yanda kake sai ya ƙoƙarin sai ya kai ka ya rage maka wani abu, ko dai ya hana ka, ko ya hana ka yin ibada kwata-kwata, ka ji ɗaya, ko kuma ya sa ibadar da za ka yin ya zama rabi, ba sallah ba ce ba. To shikenan kana ƙoƙarin yin sallah, ka je kai sallah, sai ka shigo sallar, da ka shigo sallar sai shedan ya ja ka ka tafi kasuwa a zuci, kai ta yawo a kasuwa kuma ga ka tsaye kana sallah. Ga kafa gaban Allah ka ce Allahu akbar, kaya da komai ka ce Allah kai ne akbaru, tunda ka ce shine akbaru min kulli shay'in, ya fi kasuwa, ya fi komai, ka watsar da shi haka da kai kabaran nan, wai watsar da duk duniya kai gaba ɗaya, ka tsaya gaban Allahnka. To amma ina sai ya ja ka ce zo mu je nan, ka san kuwa yanzu kayan da suke rawaji, sai ya rayo maka, ka san wane yanzu ya sai da kayansa, kai ta wannan tunanin kana cikin sallah. Haka sai ya hana ka khushu'i a sallah. Shi sa wata lokaci Abu Hanifa wani ya zo ya kawo masa ƙara cewa a duniya ba abin da ya dame shi illa yana da waɗanta dukiya da ya je ya binne ta a cikin wani wuri a gonarsa, amma ya je duk inda zai je ya duba ta, ya je ya duba, wallahi bai ganta ba. Kuma abin yana damun sa, ya ce to Dan Allah Abu Hanifa, ka bani fatawa, ya zan yi in tadda wannan? Sai ce eh, zan baka abin da in kayi insha Allah zaka ga dukiyarka. Shi na'am. Ya zo ya ce to ka je gobe da daddare, ka tashi daidai cikin dare, ka yi sallah raka'a huɗu, amma sallar ka yi ta nitse a nitse, duk wani abu da zai shawo maka tashwishi ba Allah zaka kalla a zuciyarka ba, ka kau da shi. Kai ƙoƙari ka yi ta nitsatse sallah raka'a huɗu, in ka yi in Allah ya yarda kayanka za su bayyana. Ce to kenan ya je cikin dare ya yi nutsu, ya yi alwala cikakkiya, ya zo ya tada sallah, Allahu akbar, yana ƙoƙarin kawo ikhlasi. Ana nan sai shi ɗaya ya duro masa, sai ce shi ɗaya ya ce ka san inda ka binne a baka kuwa? Yanzu kai wannan ikhlasin ba tafiya zai ba dama, ai ka manta daidai tsorawa kaza kaza. Sai ta tafiya da shi har sai da ya gano ya tuno inda har sallar duk raka'a hudun da ya gaba ɗaya bai samu khushu'i ba, sai tunanin inda ya binne wurin a gaban nan. Da safe ya tashi sai ya tafi tiryan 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 inda ya tunana, yana zuwa yana tona sai ya ga kuɗin kuma a wajen. Sai ya je samu Abu Hanifa, shi to je sallar dare ne, alhamdulillah na yi, ban dai ga wani abu ba, amma dai kuma Allah ya tunatar min na ga shi. Ya ce ya aka kai tunani a sallah? Ya ce wallahi na san shedan ba zai baka kai khushu'in ba, wallahi sai ya kai ka inda zaka karɓo kuɗin ka. An gane? To dan haka abin da yasa irin wannan kissoshin ko kuma irin wannan labaran, abin da yasa kada mutum ya ga shi ai sallah yake ya rabu da shedan, ko kuma shi wani abu yake ya rabu da shedan. A'a, a nan ne ma zai tare a wurinka, saboda waɗancan masu sabo ya kai su wurin saban, ya bar su ma a can da kansu, ya dawo wurin masallaci. Kana ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa shedan ya zo masallaci, shi kansa wai ya zo wajen annabin ya gurɓata masa sallarsa. Eh, gashi nan a cikin hadisin Bukhari, Annabi ya ce na so in danƙe shi in kama shi, wallahi in ɗaure shi, ba dan na tuna addu'a ɗan uwana Annabi Sulaimana ba. Yayi addu'a cewa kada Allah ya bashi wani mulki, ya ba wani mulki irin nasa, shi kuma shi ke ɗaura aljanu, sai na ban masa. Aka ga shi ma shedan ya so ya ganganci ya kawo hari a nan wurin. To kama amma kuma ba annabin ba ne ba, aka ga shi ya sa shiga zai. Wata rana wani malami yana sallah, wani jahili yana sallah, wani malami yana bacci, yana kwance yana bacci, jahili yana ta sallah. Sai shedan din ya zo yana so ya shiga ya ɓata wa wannan mutumin sallah, amma yana ta tunani ya ƙi ya abu. Sai nan sai wani ya ruya shi ya ake haka, sai ce ai wallahi so nake in ɓata wancan jahilin sallah, amma ina tsoron malamin nan kada ya kalle ido ya gani ya gyara masa. In ya gyara masa so ɗaya kuma ya hau gyaran kenan, wannan yasa na kyalin ma ɓatawa. Kajin Allah. To yanzu shi sa Allah yake ce mana inna shaytana lakum adu, wallahi maƙiyinku ne ta ko'ina. Shi maƙiyinka ba shi ne ta ko'ina ba kai asara ba dai kawai, shi shaytan ta ko'ina kai asara. Asarar nan ba wai sai ta gaba ɗaya ba, ta ka rage abin ko a rage ma lada, to ya samu ya dai ba ya karɓi wannan ba dai abin da aka rage ai ya raba ka da shi. To saboda haka sai an kula da kyau. Allah ya ce inna ma ya ce ma kana lahu alaihim min sultanin. Kuma kamar sai kai tambaya cewa to wai shi shedan ɗin nan me yasa ma Allah ya bashi dama akan yan adadi yayi wannan? Shi shedan me hikima ta Allah ya bashi din ya karɓi addu'arsa cewa sai ya batar, kuma Allah ya bashi dama yake batarwa? Akwai me hikimar? Shine abin da wannan aya take faɗa. Ma kana lahu alaihim min sultani, ai ma sallatna alal ibadi shaytanan, ba mu sallada shaydan kan bayi ba, illa lina alama may yu'minu bil akhirati mimman huwa min fi shakk. Dan illa linumayyiza, domin ilimin Allah dangane qabla al wujudi yana ta'alluki guda biyu. Akwai ta'alluki na sanin sa tun baya dama ya sani, akwai kuma ta'alluki na zuhuri da ya sanin to kai jama'a sun bayi sun sani, to sai ya bayyana sanin nasa a bayyane. To ba mu sa shaidan ya zama mai iya irin haka ba, sai dan Ya zama kamar wuta ce da dinare, mu ga waye yake tsaye kan gaskiya, waye shedan zai ce Allah ya ce, ya ce shedan baka isa ba sai Allah. Idan ba shedan din, ai sai Allah, sai magana Allah kadai, sai magana manzo kadai. To me ƙarfin ka? To haka sai Allah ya ce mun sanya shedan ne dan mu san, mu bayyaze, mu rarrabe, mu bayyana mai yuminu bil akhirati, waye yayi imani da lahira, imani na gaske, mimman huwa min hafi shakkin, da wanda kuma shi a cikin shakka yake a cikin imani da lahira, waye? To dan haka Allah ya sallata shedan a cikin mutane. Wato jarraba ne shi shedan, kamar yadda ake jarraba dinare. Dinare in an haƙo shi daga inda yake da baki-baki a jikinsa, da jaja-jaja, da abu abu haka, sai an sa shi a wuta, an gasa shi, an gasa shi, sai bakin ya ta tashi, sai zinaren ya zauna fiwa shi kadai. To kaga wutar ta sa zinaren ya dawo zinare. To haka ɗan adam mumini ba a sanin ƙarfinka a imani sai idan jarraba shedan ya taso maka, zuciya ta taso maka can, duniya ta taso maka can, gaba ɗaya gaba ɗaya ka duk juya musu baya ka kalli Allah. An gane? Shi ne jarraba ta ɗan adam. Shedan jarraba ce ta ɗan adam da zaki tantance mai ƙarfin imani, wanda kuma zai kalli Allah kaɗai ko me ya taso masa. Yanzu in ba haka ba, duk abubuwa da yake halakar da mutane da ake cewa na dukiya, na san abu da sauransu, mutum akan haramun yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, to duk me ya jawo ya zama ɗan adam ya fasa kallon lahira, cewa wannan abin da ya ba lalas ya ci ba? Kuma fa ba wai imani ne bai da hakan ba fa. Duk musulmi, gangariyar musulmi wanda lalle imaninsa imani ne da Allah da ranar lahira, ya san wallahi in ya ci sai ya biya. In ba wannan ma, to shi imanin ɗauke min shi nasa gaba ɗaya babu shi. In dai ba wannan zaton cewa in ka ci sai ka biya, in ka ci sai an kama ka, ba wannan, to baka da imanin gaba ɗaya, ba wai rauni ya ba, babu shi. To idan da shi ɗin ka yadda sai ka biyan, to me yasa kake cin shi? Kuma wancan tambaya ta dawo baya, an ji da imanin ka yarda lalle da ranar lahira da hisabi kuma, to me yasa ka yarda aje a yi ma hisabin duk abin da ake faɗa a nan ka je a yi ma din? To illa shedan din kenan, shi sai ya rufe ma wannan, ko ya ce maka a ai ba yanzu ba ne tafiyar, akwai tuba, ko kuma gashi nan dai a in an je can a sayan da aka yi. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Allah ya gyara mana. Kuma fa duk hakan take, duk gaba ɗaya hakan take. Wallahi kalla wanda shedan baya cin riba da shi akan wannan. Wasu abubuwa ka ga ka. To, wa rabbuka ala kulli shay'in hafizun.
وربك على Na'am.
Lalle Ubangijinka ya rasulullahi hafizun ala kulli shay'in, mai aira qibun, mai lura ne, mai kiyayewa ne a bisa dukkan wani abu. Wannan taziri ne. In dai har Allah tunda ya zama hafizun raqibi, mai lura, mai kyankyanto akan dukkan wani abu ƙarami ko babba, to ai kaga wannan tsawatarwa ne da yi ƙaramin ko babban ana ganin ka. To kuma ana ganin ka kuma sai a ƙyale ka. Kaga ai ka san ba za a ƙyale ka ba, sai dai kawai an ga dama kuma in ka tuba a ƙyale ka, in kuma kayan wani ne sai ka biya, ko kuma a biya shi a can. To.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Allah ya ce ƙul ya sayi da sadati, ya shugaban shugabanni gaba ɗaya, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ga yawa kafiran Maka, ud'ul ladina za'amtum, ku kira waɗanda kuke raya, annahum min dunillahi, cewa su shuraka'a, abokan tarayya ne, min dunillahi, ba Allah ba. Ud'ul ladina za'amtum min dunillahi, ku kiyayi waɗanda, ku kirayi waɗanda kuke ganin su abokan tarayya ne a cikin ibada da Allah, ba Allah ba. Wato Allah za a iya bauta masa, su kafirai sun yarda, amma za kuma a bauta masa tare da waninsa. Gunkuna ma a iya bauta musu, Allah ma a iya bauta musu.
In ka so ka haɗa biyu, in ka so wanda ka ga dama kai. Su a ganin su kenan. Sai Allah ya ce to ya annabi rahama, ce ne musu su kirawo abin da suke bautawa ba Allah ba, gunkuna kenan. La yamlikuna misqala dharratin fis samawati wala fil ardi. In sun kirawo su za su ga waɗannan duk abin da ake bautawa ba Allah ba bai iya samun wato amfani misqala zarratin, su amfana masu bauta da shi, ko yaya yake a saman amfanin yake ko a ƙasa. Gunki me zai amfana wa mai bautarsa? Ko a sama ko a ƙasa bai da mulki, bai mallaki komai ba, to ai bare ya amfana wani. La yamlikuna, ana an kore musu me? An kore musu mulki. Kaji ɗaya. Sai ya ce wa ma lahu minhum, wa ma lahum fihi ma min shirkin. Ba su mallaki sammai da ƙasai ba, wani abu daga sammai da ƙasai ba, ko ya yake. Sannan kuma ma lahum fihi ma min shirkin, kuma ba su da tarayya a cikin sammai da ƙasai. Zai yiwu wannan gidan ban mallake shi ba, amma rabin sa ba duka na mallaka ba, amma rabi nawa ne, rabi naka. To in ban mallake shi ba, ai na ce ina da wani ɓangare ne, ko ba duka na mallaka ba. To sai Allah ya ce ba su mallaki wani abu a sammai da ƙasai ba, kuma malahum fihi ma min shirkin, kuma ba su da musharaka da ni a ciki, a ce eh ba mallakin mu ba ne, amma Allah ai muna cikin mulkin, ba namu ba ne mu kadai, amma har da kai. An gane? Allah ya ce babu wannan, ba su da shirka, ba kuma su da mulki, ba su mallaka gaba ɗaya ba, kuma ba su da tarayya da ni a cikin abin da na mallaka. Kaji biyu. Wa ma lahu minhum min zahir, kuma babu min zahiri, ma min zahirin, ba wani mai taimako gare ni a cikin sammai da ƙasai. Wato zai yiwu ɗin ba naka ba ne, baka mallaka ba, kuma ba ka da shirka, ba ka da wato tarayya a cikin mulkin abin, duk baka da waɗannan. Amma akwai iza, ka ɗan iza wuta, ka ɗan taimaka, ka gaba mulki ba ne, ba tarayya bace. An gane? Amma yanzu a ce ka ba mutum kuɗi ya kasuwanci naira miliyan 10, kaga kuɗinka ne, mulkinka ne, ran da kace ka fasa sai ka karɓa kuɗin. To wai sai a'a, rannan shi wannan wanda ka ba ya kasuwanci biliyan 5 tasa ce, miliyan 5 taka. Ya kuke a sannan? Kuna da shirka, kuna da tarayya 50-50. To kaga wancan mulkin ka ne. Allah ya ce to ba su da mulkin ko ɗaya, ko kaka ba su da mulkin ko kaka yake, ba su mallaka ba. A ce wani ɗan guntu ne a saman suke da shi, ba duka ba ma, to ba su da mulki ko ɗaya. Sannan kuma na biyu, ba su da shirka, ba tarayya suka yi da ni ba. Kaji biyu? To sannan babu zahir. Menene zahir? Shine na baka ajiyar kuɗi na suna wajenka, ba naka ba ne, ba shirka muka yi ba, amma dai ka taimake ni da ajiyewa ko kuma da yin wani aiki da ka taimaka. To ba su taimaki Allah ba, su da taimako a cikin sha'anin Allah a sama ko a ƙasa ko yaya. To waɗannan guda uku duk su kori a wurinsu, ba mulki, ba tarayya, ba taimako. To akwai na hudun, mu je gaba.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير.
To, wala tanfa'u shafa'atu indahu. To, watakila su ce, eh, abubuwan da muke bautawa ba su mallaki komai a cikin samai da ƙasai ba, kuma ba su da tarayya da Allah a cikinsu, kuma ba su taimaka wa Allah da komai ba, amma muna sa ran in an je lahira su ce wa Allah yayi yayi, su nemi ceto wajen Allah yayi. Kaga duk ba su da guda uku, amma akwai neman ceto. In na abuduhum li yuqarribuna ila Allah zulfa. A ai ba mu ce abokan tarayya Allah ba ne, su dai za su ƙara neman mana wani kusanci a wajen Allah, ko a nan duniya ko a lahira.
To sai Allah ya ce a wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Ceton ma babu, domin a shafa'atu ceto la tanfa'u ba ta amfani ga ma'abocin da za a yi wa ceton illa man azina la, sai wanda Allah ya yi wa izini. To kuma zai yi gunki izini ba. To kaga duk gaba huɗu ɗaya hudun babu. Ceto yana da rukuni guda uku, yana da ma'abota nasa guda uku, sharaɗi guda uku, rukuni guda uku. Rukunin ceto na farko, ko a ina ma yake, ko a caji ofis ne ko a kotu, inda ceto za a yi, ba beli kenan ba? Ai ceto shine beli. To beli yana da rukuni guda uku. Dole a samu wanda zai belin, dole a samu wanda za a yi belin, zai a samu wanda za a yi belin a wurinsa. Ba shi kenan ba? To mai beli in ya zo, ga wanda zai wa beli, ga kuma wanda zai belin a wurinsa. Idan aka samu tawafiki gaba ɗaya, kowanne ya hau kan layi, sai beli ya yi. To sharuɗa, wannan rukuni kenan na ceto. To sharuɗan ceto su ma guda uku ne a wajen Allah. Na ɗaya, ya zama shi wanda zai ceton mumini ne, na Allah ne. Sharaɗi na ɗaya. Sharaɗi na biyu, wanda za a yi wa ceton shi ma na Allah ne, muminin ne, sai dai ya faɗa tarko na shaiɗan ake so a tsamo shi. Ba biyu ba kenan? Sharaɗi na uku, wa za a yi ceton a wajensa shine Allah, ya ce ya yarda. Shi kenan. Wannan su ne sharuɗan ceto. To sai Allah ya ce la tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Ba a samun ceto ya yi amfani a wajen Allah sai wanda Allah ya yi wa izini. Sai ya ce hatta iza fuzzi'a an qulubihim, to sai aka dawo akan ceto na daidai. Ceton gunki an ɓata shi, saboda Allah ba zai wa su tun a farko. Waye zai ceton? Gunki. Wa za a ceta? Kafiri. Ko ba gane ba? Wa ake neman ceton waɗannan a wurinsa? Allah da aka saɓawa, aka bauta wa waninsa. To ina ceto ana kai kasan babu. Rukunan ceto duka sun faɗi. To amma nan kuma za mu shiga magana ceton da yake daidai. Allah idan ya zama cewa mumini ne ya faɗa tarkon shaiɗan a ranar lahira, to muminai ɗan uwansa ko annabawa za su zo su cece shi. To nan maganar da ake kenan, hatta iza fuzzi'a an qulubihim, har yayin da fuzzi'a an qulubihim ay kushifa an halfazu. Ita fuzzi'a tana cikin kalmatul azdadi. Yayin da aka ɗauke tsoro, aka yaye tsoro daga barin rashin neman izini ga masu neman izini, wato musulmai ne sun fada cikin tarkon wuta, mutanen Allah sun je za su cuce su a wajen wa? A wajen Allah. To suna jira a yi musu izini. To hatta idza fuzzi'a an qulubihim, lokacin da aka yaye tsoron mai ceton cewa ko za a karɓi ceton nasa akan wanda zai ceta ko ba za a karɓa ba, fuzzi'a, sai aka ɗauke tsoron da me? Da izini da aka yi. Sai izini ya zo daga Allah cewa ya yarda a yi. Ƙalu ma za ƙala rabbukum, sai su muminai waɗanda suke neman ceton ‘yan uwansu muminai sai su ce wa mala'iku ma za ƙala rabbukum, me Ubangijinku ya ce akan sha'anin ceton, ya yarda a yi ko bai yarda ba? Ƙalul haq, sai mala'iku su ce ai ƙalul ƙaulal haq, sun ya faɗi maganan nan tasa matabbaciya ta gaskiya cewa ya yarda. Bana ƙala ba'dhum li ba'd kenan, ko kuma su gaya wa junansu su da kai da za a yi ceton da wanda zai cece ka, ku yi magana ku ceto ko za a yadda ko ya ake ciki. Sai mala'iku su ce qalul haqq, ya yadda, ya yadda da shi, ya sa hannu. Wa huwa al-aliyyul kabir, Allah shine sarki al-aliyyu al-kabir. Sai aka cike wannan ayar mai magana ceto da suna guda biyu, al-aliyu al-kabiru. Menene ma'anar al-aliyu al-kabiru? Allah shine al-aliyu mai ɗaukaka wadda ba mai sa shi yayi dole. Ceton da aka nema ba dole yayi ba, shi ya ga dama, domin shi sarki ne ali. Al-kabiru shine kabirun da kowa ya tsagiru ne ba shi ba. Saboda haka wannan sifofin nasa sun sa ceto lallai yana hannunsa.
In gagada yayi magiya aka yi masa, ko kuma an isa a wurinsa, ya kalli isar ga wanda ya isa, kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai tafi ya je ya nemi ceton duk duniya gaba ɗaya wanda yake musulmi, a bashi shi lokacin da komai ya tsaya cak. Kaga a nan Allah shine mai izinin. Wa aka yi wa izinin? Annabi Muhammadu. Wa aka ceta? Duk duniya. Domin a wannan lokacin annabawa ba su kai, ba su nemi su tafi su je su nemi ceton ba, sai shi ya tafi ya je ya nemi ceton, saboda sa ransa da yanda yake a wajen Allah cewa ba zai tabar da shi ba, kuma bai tabar da shi din ba. To da haka kaga wannan shine, da haka sunan Allah Al-Aliyu Al-Kabiru, abin da ya saka aje shi a nan saboda wurin ne, shine mai Al-Aliyu mai uluwi mutlaqi. Abin da ake nufi ulul mutlaq, ala fi zatihi, ala fi sifatihi, wa ala fi qahrihi. Allah ya ɗaukaka a zatinsa, ba wani mai ɗaukaka sama da zatinsa. Sifarsa kowace ta ɗaukaka, ba sifa da take irin sifarsa. Sannan kuma ala qahara, ya ɗaukaka dolen dole, abin da ya so haka za a yi. Ɗaukaka kenan kuwa. A in ya zama yadda kake so ba haka za a yi ba, baka ɗaukaka ba. In za a yi so 100 ka ce a yi abin haka ya yiwu, in a so ɗaya ya abin ya kare, babu ɗaukaka. Ɗaukaka so 100 ka ce so 100 haka a yi, wannan ita ce cikakkiyar ɗaukaka. To Allah kenan, yadda yake so haka za a yi. Duk komai dole ya khada'u, dole ya kaskantar da kai, ya bi da yanda yake so. To wannan shine uluwi. Sai ya ce kuma alkabiru. Me bambancin al'aliyu da alkabiru? In za ka fassara shi haka haka kace duk mai girma, amma kowanne akwai yana da bambanci. Al'aliyu shine wannan mai uluwi mutlaqi ta wannan wujihatu salasa din, ala zatan wa sifatan wa qahara. Alkabiru kuma shine alkabiru jalalan wa jamalan. A halin jalalarsa Allah kabiru ne shi, ba mai jalala irin tasa, kowace jalala ƙasa take. Duk wata jalala ka da ita, idan ba daga Allah take ba to sassauƙa ce, kakka da jalala Allah. Duk wata jamala ta Allah ita ce jamala, ba jamala da take ba jamala. Shi yasa muminai ba za su san jamalar Allah ba sai ranar da suka haɗu da Allah din. Za su haɗu da jamala ta ci, su ji abin da ba su taɓa ci ba na jamala a rayuwa, su sha abin da ba su taɓa sha ba, su ga abin da ba su taɓa gani ba. To wanda za su ga Allah ma? Ai jamala ta ƙare. Baka ji abin da manzon Allah yake faɗa ba akan Allah? Yace inna Allaha jamilun, wallahi Allah kyakkyawa ne. Allah ka samu ganka. To jamala ta ƙare kuwa. To da haka Allah ne Aliyu, Allah Kabiru.
قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Qul, tambayi kafiran ya Rasulullahi, kace man yarzuqukum minas samawati wal ard, shin wai wane ne mai azurta ku daga sammai da ƙasai? Wannan tambaya ce ba ta kan babinta. Duk tambaya inda ka ji ta neman sani ake. Abinda ba a sani ba shi ake nema a sani a cikin tambaya ko? Da Allah kana da kaza, ina jira ka ce mu ina da shi ko ba ni da shi, kaga neman sani nake. To duk tambaya a babinta shine a nemi sani da abin da aka tambaya. To nan in kun san tambaya ba ta kan babinta, wanda ya ce ai tambayar fa Allah ne, akwai abin da bai sani ba da zai tambaya? Wanda aka sa ya yi tambayar manzan Allah ne, waye zai bashi wata amsa wanda bai sani ba? To amma kenan tambayar tana da wata manufa. In kaga tambaya irin wannan, to so ake shi wanda aka yi wa tambayar ya faɗi wani abin da shi hujja ce a karan kansa, ba amfani za a yi da ita ba, shi zai amfani da hujja a kanta, a kansa. Ita kenan. Man yarzuqukum minas samawati wal ard, tambaye su annabin rahama, waye yake azurta ku daga sammai Ya sauko da ruwa daga sama, ya sauko da iska daga sama. Wa yake azurta ku daga ƙasa? Tsiro ya fito, ku shuka, ku koma waje ɗaya, ku ga yana fitowa kir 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 ya fito. Duk waye mai wannan aikin? Waye? Allah ne. To su ake su faɗi haka. Kuma ba wata amsa sai ita. Ba wata amsa sai ita. To sun san in suka ce Allah ne, sai a ce a shi ne mai wannan, kuma kuke bauta wanda baya wannan? Gunki na wannan? Wani abu na wannan? To ku bauta wa mai wannan mana. Me ya hana ku ku bauta wa mai wannan? Sai suka yi shiru a nan. Sai Allah ya ce kul, in ba su amsa ba, amsa musu ya Rasulullahi. Ka amsa musu, ka ce Allah, ba mai wannan sai ni, bila taraddudin. Faɗi kai ka tsaye inda wani mai yi ba ni ba ya faɗa. Allah ni ne kaɗai mai yi. In ba su faɗa ba kai faɗi. Wannan shine jawabin da babu wani in ba shi ba. To wannan kenan. To kaga a nan duk sai kai ta jin kamar wai ana da kafirai ake ko? Ina ta son, wallahi mantawa nake yi da yawa, amma ina ta son duk irin waɗannan mu dinga juyo da fuskanto su ayoyin a kanmu, mu gaya muke da su, yaya za mu ƙara imani da tarki da su, yaya za mu tsinci kanmu a cikinsu. Yanzu wannan kafirai aka yi wa wannan tambayar, to kai yanzu an fuskanto da ita, kai a kanka ya ka ganta? In an ce waye yake azurta ka daga sama da ƙasai, kai za ka ansa ka ce Allah. Yanzu kai ka san aka ce fa arziki ba ana maganar tuwo ko ruwan sama da ko wannan ba, wannan ba, duk abin da kake taɓawa arzikin Allah ne. Da kake taka ƙasa ba ta yi ƙasa da kai ba, arzikin Allah ne, ita shi ya ce ta zauna a haka da. Duk kai bacci, baccin kawo maka shi aka yi. Duk waɗannan abubuwan arziki na Allah ne. To wa yake arzuta ka? Allah ne ko? To kuma shi ne kake masa haka? Shi ne kake haka da shi kai? Ya ce ka yi, ka ce ka ƙi, ko ka yi shi yadda kake so ba yadda yake so ba? To kai maka ba kanka wannan amsar. Abin da yasa su suka ki faɗa, ba su yarda da Allah ba, ko kuma suna tsoron ka alizumta musu hujja. To kai ai hujjar tana kanka tunda ka yarda. Duk musulmi ya kalli yanda Allah yake masa, shi kuma ya kalli yanda yake wa Allah. Kawai wannan saƙon kenan a nan. Ka kalli yanda Allah yake maka. Ka ci, ka sha, ka yi kaza, ka yi kaza. Kai kuma ka zo kana kaza, kana kaza. Bai kamata ba. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin. To wannan kuma kashin ƙarshe na ayar, to shi kuma izina ne ga masu wa'azi. Duk wani mai wa'azi da yake ganin cewa yana wa'azi da Qur'ani da Sunna, yana koyarwa, yana da'awa da koyarwa Alƙur'ani da koyarwa Sunna, to ya ji ga yanda Ubangijin sammai da ƙasai yake koyar da shugaban masu kira zuwa ga Allah yanda zai kira zuwa ga Allah, manzan Allah. Haka ta ina zaka kauce da nan? Allah ne ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa kafirai, kafirai ake magana. Dama duk wanda za a yi wa wa'azi mutum uku ne. Duk mai da'awa zuwa da'awa mutum uku yake wa da'awa, ba na huɗu. Ko dai kafiri wanda baya cikin musuluncin, kaji ɗaya? Ko kuma wanda yake cikin musuluncin amma ya saba, kaji biyu? Kaga waɗancan, wancan wanda baya cikin musulunci, wa'azin da za ka yi masa irin salansa daban ko? Wanda kuma yake cikin musulunci amma yana sabawa, yana kaucewa, wa'azin da za ka yi masa na ya dawo ya daina kaucewa, ai kaga daban. To sai na uku shine wanda shi yana cikin musulunci kuma daidai gwargwado yana kan daidai, shi kuma wa'azin da za ka yi masa na karfafe shi ya ci gaba da daidai din kenan. To banda wannan sai wa? Duk wanda zai wa'azi, wa'azinsa zai faɗa nan, nan, nan. To amma a ina ne kenan yafi kamata ka tausasa wa'azinka a cikin waɗannan uku? Na farko? To ala ayi halin dai, a nan Allah yake nuna wa manzon Allah sallama ga yanda zai kira kafirai. Sai ya ce, ka ce wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin. Wa inna mu, a nan annabi ne da sahabbansa.
Mu, in ji annabi, mu da sahabbai, au iyyakum, ko kuma ku kafirai mushrikai, ɗayan daga cikin mu la ala hudan, yana kan shiriya ko kuma yana kan bata. Kun gane magana? Yanzu annabi bai san akan shiriya yake ba da shi da sahabbai. To amma ta Allah ya ce masa ka ce wataƙila ko mu ne akan shiriya ko ku ne akan shiriya, haka aka faɗa ba. Aka ɓoye waye akan shiriya waye akan batar ba a faɗa ba. Mu ko ku, ɗayan mu kan shiriya yake, ɗayan mu kan ɓata yake. Waye to kan shiriya waye kan ɓata, annabi bai faɗa ba. To wannan hanya ce ta jawo abokin jayayya. Ya ka sako da matsayinka kamar daidai da shi, zai zo ya fuskanci a to me ma shiryan me batan da har ake cewa ko ni ko shi, bari mu duba ta. Hankalinsa sai ya shiga bincike. Ko kuma in ka shigo dawowa ce to yanzu a ce mutum ya kashe ɗansa sai a ce shiriya ce wannan, a ce mutum ya danna wani ya zalunce sai a ce shiriya. To duk sai ya gane shi ne ba daidai din ba. Amma farko dai bai ce ku batattu, ku wanda kaza, bai jefa musu kalma ba, sai ya ce ko mu ko ku, ɗayan ku ne a shirya, ɗayan mu kan daidai, ɗayan mu kan ba daidai ba. To ayar da take gaba ta fi wannan ma ƙarfi wajen nuna irin abin da nake faɗa yanzu. Bari mu je malam.
قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Kul, ga musu ya annabin Allah, mushrikai din dai, kace la tusaluna amma ajramna. Kun ga idan mummuna muke yi, inji annabi ba, to ba za a tambaye ku a ranar lahira me yasa annabi da sahabbansa suke aikata ba daidai ba. Wala nus'alu, mu kuma idan kuma ku wani abu kuke aikatawa, bai ce mummuna ba fa. La nus'alu amma ajramna, sai ya kira abin da annabin yake cewa ba za a tambaya akan su ba, akan sabo, jarima, sai ya kira kamar aikin da sahabbai suke jarima ne. To in ma jarima ce, to ba ku za a tambaya ba. To ai da sai ya ce kuma mu ma ba za a tambaye mu akan abin da kuke na barna ba. To bai ce barna ba, sai ya ce abin da kuke na aiki ba. Sai ya kira abin da suke aiki, bai yi aikin suna ba. Amma abin da su sahabbai suke kai, sai ya ce in ma barna, sai ya kira shi da barna ne. Kuma ya ce a jaramna, ya kawo shi da fi'ili mari, kamar abin da an riga mun yi ma, mun riga mun yin shi. Kuma ta'amaluna ba fi'ili mari ba, abin da yanzu kwa iya gyarawa kenan, mu kuma mun yi shi ma kenan ba gyara. To da Allah wannan wani irin usulubi ne ba za a ɗauka ba? Kun gane maganar nan kuwa? Wato sai annabi Allah ya ce ka ce idan a lahira an je ranar lahira, ku kafirai, idan mu abin da muke kiran ku zuwa gare shi barna ce, to ba za a tambaye ku akan barnar da muka yi ba. Kun ji sai ya kira abin barna, sai ce mu kuma mu ma a ranar lahira ba za a tambaye mu akan aikin da kuka yi ba. Bai ce barna ba a nasu. To wannan ba usulubi ba ne rafiƙi daga shugaban rahama. To masu wa'azi ba za su ɗauki wannan ba, sai su ce kuma ana wa'azi da Qur'ani da Sunna. Qur'anin dai shine wannan muke karantawa, ba wani Qur'anin ba ne ba daban. Amma Allah ne kuma yake koyawa annabi yadda zai kira, ko mushrikai yake kira. Saboda haka mu dinga yi wa ƴan uwanmu da Allah nasiha a kawunan mu. Kowa na iya fadawa cikin kuskure. Wanda ya ce ba zai fada kuskure ba, to ya zama washi kenan. Haka to ya kamata a ce dan Allah in dai so ake yi a gyaru kullun, kamar yadda wani tabi'i yake cewa alwa'azu saqilun fala tursilhu jabala. Shi wa'azi da karganinsa yadda ka san dutse haka yake da nauyi, to kakka ringa jefawa mutane yana rotse su. Eh, dinga aje musu shi a hankali har su iya ɗauka. Shi mutum wanda yake yi ba daidai ba ɗin nan ba, ya saba da wannan abin da yake ba daidai din ba, saban fa ya saba da shi. Kake so fa ka raba shi da shi, ba lallashin sa zaka yi ba, ka ƙwace ka bashi wani abu, ba wannan ba. To ya za a yi kuma da wani abu daban, da hargagi da zagin juna da sukan juna, kuma ka ce so kake mutum ya bar wannan abu? Ai ya ɗauke ka abokin gaba, abokin yaƙi kawai. To da haka wannan dai Koyan wa'azi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ake koya masa a cikin aya. Gashi wannan ayar gata, aya ce ta Suratu Saba'i, aya ta 23 zuwa ta 25. Wanda yake so ya duba ta kuma ya je ya samu wasu tafsiran ma daban ba wanda aka yi a nan ma, ya je ya duba ya gani, lallai za a samu kyakkyawan wato fahimta akan abin da ake abu. Illa iyaka dole ne ka ce akwai abubuwa da wai dole sai an faɗe su. To abin da ake nufi ba wai ka ƙi faɗar abin da mutane suke yi mummuna ba, ka ce saboda wannan ba haka ake magana ba. Abin da ake mummunan abu faɗa shi, Allah ya hana zina, Allah ya hana caca, Allah ya hana luwaɗi, amma ba ka ce wa mutane ku ƴan luwaɗi ba, kuma ka kira wasu ka ce ku ƴan luwaɗi. An gane? Ka aje wa'azin abin da Allah ya ƙi da azabar da zai yi duka faɗa, ya zo ya ga kansa shi ɗan luwaɗin ya ɗauka, in ya ɗauka ya ɗauka, in bai ɗauka ba kai kuma ba kai aka aiko wajen sa ba. Wanda aka aiko wajen sa ɗin ma an ce masa in ya kira shikenan, in an karɓa shikenan, ba karɓa ko mutum ya haɗu da abin da zai haɗu da shi. To.
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم.
Wal yajma'u bainana, ka ce Ubangijinmu shine zai tara tsakaninmu ranar alkiyama. Idan ba ku ji abin da na faɗa ba, duk tattausan wa'azin nan ba ku ji shi ba, to Allah zai haɗa mu ranar alkiyama. Summa yaftahu bainana bil haqq, sannan kuma yayi hukunci tsakaninmu da gaskiya. Dan shi mai gaskiya ne, baya hukunci sai da gaskiya, zai hukunci da adalci. Ne hukunci adalci shine wanda ya zo masa da daidai ya ga daidai, wanda ya zo masa ba daidai ba ya ga ba daidai ba, shine adalci. Wa huwa al-fattahu al-alim, shi Ubangiji shine sarki al-fattahu, shine mai hukunci, mai iya hukunci, kuma al-alimu kuma masani, domin ba a yi hukunci sai da sani. Da in baka san yadda abu yake ba, to ya za a kai hukunci kan qadiya? Ba zai yi ba. To shi Allah masani ne, kuma yanke hukunci yake, hukunci yake yi kuma ya zartar. Ba irin ba hukunci yake a ce an yanke hukunci kuma zartarwa sai wani lokaci, irin namu na nan duniya ko sai ka ji an ce an yanke wa mutum hukuncin kisa, amma kuma wane bai sa hannu ba, sai a shekaru da shekaru kuma yana nan a sunansa mai hukunci wannan hukunci, amma ba zartarwa. To ina hukuncin? Au. To.
قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم.
Kul, sake gaya musu ya annabin Allah, ka ce aruni ay alimuni, ku sanar da ni alladhina alhaqtum bihi shuraka'a, ku sanar da ni waɗanda kuka riskar da su cewa abokan tarayya ne a wajen Allah. Za ku bauta wa Allah, su ma sun cancanta a bauta musu. To ina suke? Ina suke? Ku nuna musu, in ji manzon Allah. Allah ya ce ka ce su nuna maka su. In an tashi me za a ɗauko? To in za a ɗauko abokin tarayya Allah wanda aka ce ana bauta masa, gunki ne za a rungumo ice ne gub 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 gub, ko a rungumo dutse ko wani abu. To tun a nan sa ji kunya ko? Eh, ku nuna mun shi abin da kuke cewa shi ma abun bauta ne, shi ma shuraka'a ne. Allah ya ce kalla, bar wannan magana, ba ni da abokin tarayya, ba za a samo shi ba a sama ko a ƙasa, babu shi. Bal a sake bal da waccan magana cewa yana da abokin da tarayya. Huwallahu, shi Allah shine Allahu wanda ake bautawa a sama da gaskiya, a ƙasa in dai za a bauta da gaskiya shine abun bauta. Shine wanda ya kaɗaita a zati, ya kaɗaita a sifa, ya kaɗaita a suna. Suna ba irin nasa, zati ba irin nasa, sifa ba irin tasa, aiki ba irin nasa. To ina za ku kuma, ina hankalinku yake tafiya? Al-azizu al-hakim, sarki al-azizu al-galibu alladhi la yughlabu, sarki mai rinjaye da ba a rinjayensa, al-hakimu mai aje abu inda ya kamata ya aje. Waɗannan sunayen idan mutum ya hidimar su ba dama.
In ka riƙe da tawassuli da ya azizu ya hakimu adadi mai kyau bayan sallah a cikin dararraki, to Allah zai azzaza ka kuma zai baka abubuwa. Allah. Qul.
Na karanta.
Yanzu ban fassara kule ga bai da rabbuna ba, ai ni kuma a kwakwalwata na fassara ta. Na ce Ubangijinmu shine wanda zai haɗa mu gaba ɗaya ranar alkiyama, summa yaftau, sannan ya hukunci bayyana bil haqqi. Har na ce ma shi hukuncin zartarwa yake yi, ba irin na mutanenmu ba. Eh, ba da jani ka tafi wani wuri. To.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa ma arsalnaka ya annabin rahama, ba mu aiko ka ba, arsalnaka ba ma arsaltuka ba, arsalnaka. Idan ka ji nuni ya zo a irin wannan, to dukkanin siffofi sun haɗu a cikin wannan abu. Irada ta Allah ta nufi aiken manzan Allah, zatin Allah ya nufi aiken manzan. To waɗannan su ake haɗa aka yi wa jam'i. Ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba ya annabin rahama, illa kafatan linnas, duk wani wanda yake sunansa nasu mutum ne shi, to kai manzansa ne. Bashiran wa naziran, kana mai albishir da abin da zai faranta masa in ya bi ka, wa naziran, kana mai gargaɗi da abin da zai bakanta masa in bai bi ka ba. Walakin na akasaran nasi la ya'lamuna, amma yawa yawan mutane la ya'lamuna, ba su sani ba. Me ne ba su sani ba? To kaga ya'lamuna fi'ili ne da fa'ili, ina mafa'ulinsa? An share shi. Ba su san me ba, ba su san waye kai ba, ba su san ya aiken naka yake da girma ba, ba su san khidaba kai ma'aiki ne na daga farkon da ka zo har zuwa lokacin da za a tashi alkiyama ba wani ma'aiki ba kai ba, ba su san haka ba, ba su san nauyin saukan da kake da shi ba. To ala ayi halin dai an buɗe shi mafa'ulin ne, kowa ya ga me bai sani ba dangane da manzon Allah. Kowa abin da bai sani ba daban ne. Bayan waɗannan akwai waɗanda sun san manzon Allah sallama an aiko shi gashi gashi gashi, amma ba su yi biyayya da adabin da ya kamata ba. To wannan la ya'lamuna wannan. Akwai wanda sun sani, sun karɓi saƙon, amma sun bari a iya saƙon kawai su aikata saƙon, ba su da wata alaƙa ƙarfa da suke neman su ƙara samu tsakaninsu da manzon Allah. Wannan ba su san waye annabi ba, sanya abin yake ba kenan. Shi yasa lokacin da aka saukar da laqad ja'akum rasulun min anfusikum, muminai ake magana da su, su Abubakar ne. Allah yake ce musu manzon ku ya zo muku. Kaga ba yana gaya musu abin da ba su sani ba ne, yana gaya musu cewa ku ƙara ladab cikin ladab, ku ƙara kusanci cikin kusanci, manzon ku ne fa na aiko. Saboda idan kana gaya wa mutum abin da ya sani, to wani abu ne da yayi kake inkarin ya kamata yayi sama da haka. Saboda da ba su san annabi ya zo ba, ya ce manzo ya zo, kaga a sannan sanar da su ake sanarwa ta yi amfani, ana sanar da su abin da ba su sani ba. To amma ba su san manzo ya zo ba, to me yasa aka ce musu ya zo kuma? To sake gaya maka abin da yanzu kana cin abinci na ce ci, me kenan? Kakka ci, kakka tsaya, saloma. Eh, to haka duk abin da mutum yake yi aka ce yi, to yi da gaske. To da haka duk wanda bai san annabi ba, to gwargwadon saninka da manzon Allah, gwargwadon alaƙarka da shi kenan. Baka ji abin da Allah yake gaya wa su kafirai ba, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ko ba su san manzon nasu ba da shi sa suka inkarin sa. Duk wanda ya san shi, da sun san shi, da ba za su inkarin sa ba. Ko kuma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ba mu aiko ka ba ya rasulullahi, kai dai kam sai in kafatan linnasi, ba wanin ka ba. Shi yasa annabi da kansa yake cewa uitu khamsa, Lam yudahunna min al-anbiya'i ahadun qabli. An bani abu guda biyar, babu wani annabi guda ɗaya tak duk gaba ɗaya da suka wuce da aka bashi guda biyar ɗin duka, ni kuma duk biyar ɗin an bani. Ɗaya daga ciki, ba biyar ɗin ba, ɗaya ɗaya ba a ba kowane annabi ba, ni kuma an bani su guda biyar. Sai ya ce nusirtu bin ru'bi masirata shaharin, an taimake ni idan na danna nan zan tafi wata tafiyar wata ɗaya, duk kafirin da yake cikin hanyar daga nan har wata ɗaya firgici ya same shi, annabi na taho. Ni kaɗai aka yi wa wannan. Sannan sai ya ce waju ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, an sanya masal ƙasa ko ina take kai sallah, fa ayyu rajulin adrakatu salatu falyusalli. Duk inda kake da kaga ƙasa ko a ina kake sai ni Allahu akbar. Wasu kuwa sai sun je inda aka ce su yi bauta, aka keɓance dan bauta, anan za su iya bauta a karɓa. In suka yi a wani wuri ba ta yi ba. Amma ni an sa dubban ƙasa gaba ɗaya wurin bauta ta ne. Ba kaga ko ina sai a sha shi nan za a yi masallaci, ba sai an zo an nuna ina ne inda ya kamata a yi ba. A in dai kawai wajen ƙasa ne kawai za a iya masallaci, sai dai na wani ne kakka yi. Kaka ce masallacin Allah ne, to ai to kaji biyu kenan. Sai ya ce wa uhillat liyal ganaimu, an halatta mun ganima. Kowane annabi ya yaƙi in an samu ganima ko a ƙone ta ko a yi wani abu ba za a ci ba, amma ni an yi wani shi ba wanda nake so a ci sai ni wannan, ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce wa uditu shafa'a. Hadisin Bukhari ne, muttafaqun ma alaihi. Wannan hadisin ingancinsa ya fi dutse ƙarfi. An bani ceto ba a ba wani annabi ba. Ni ceto shafa'atul uzma yake nufi, amma annabawa ma za su yi ceto bayan annabi ya cece su. To amma an bani wannan ceton na farko na ranar tsayuwa. Kaji huɗu? To sai na biyar shine wannan abin da ayar da muke kai. Yace wa kana nabiyyun yub'asu ila qaumihi khassa wa bi'istu ila nasi kafa. Yace annabi duk da ya wuce kowanne ana aiko shi kadar salamu idan ce ila qaumihi, ila qaumihi, wani zuwa mutanansa. Ni kuwa duk wani wanda ya amsa mutum ne shi ko aljan annabinsa ne ni. Shi yasa wata rana wani bayahude suna magana da ɗaya daga cikin sahabbai musulmi, yana karanta wasu abubuwa waɗanda suke na attaura suna burge shi. Aka zo har wajen annabi labari ya zo masa, su kuma suna izina da cewa su ma suna da ƙwaƙƙwaran addini. Annabi ya ce wallazi nafsi biyade, na rantse da ubangijin da raina yake hannunsa, la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyun wala yu'min bi illa dakhala nara. Duk addinin mai addini na bayahude ko addinin mai addini na banasara ya ji motsi na a duniya na zo bai imani da ni ba, wallahi sai ya shiga wuta, komai imaninsa da Allah. Ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Daga cikin irin wannan ayar, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Shi yasa mai tafsiri anan da yake cewa walakin na akasaran nasi la ya'lamuna, yace ku faru makata, sai ya yi haƙuri malam Suyudi, duk da duk gaba ɗaya da mutane ake ba mutanen Makka kaɗai ba. To alhamdulillah.